Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar danƙo kashi na 15. Yaya, mafita ɗaya muke da ita shine yi mata aure. Aure Yusuf? To da wa? Ka san dai Muwaddat ba ta kula kowa. Kana dai ganin duk kurari da jan idan baba Alhaji Sufi Garko. Yayi ya barta akan sanya ranarta da yaron Suleiman da ta bijirewa. Har gargaɗin duk ran da wani ya sake zuwa gare sa domin santa zai aura masa ita ko ba amincewarta da mu kanmu ya mata, amma bata ɗauki hakan da muhimmanci ba saboda bushewar zuciya. Yusuf, na rasa daga ina na kuskure akan Muwaddat. Shin nuna mata soyayya na nufin ba daidai ba kenan? Yaya, wannan har da laifinka, kai ma ka sani. Ba a hana iyaye su nuna wa 'ya'yansu soyayya ba, sai dai ba ƙazamar soyayya irin wadda kai ma Muwaddat ba, da har ta zama jagora hana ta fahimtar menene addininta. Yaya, ko fa sallah nagartacciya Muwaddat bata iya ba a wannan shekarar nata, balle a zo ga sauran al'amuran addini. Hakan kuma duk kuskuren ka ne da ka kasa barinta ta samu tarbiyya irin ta uwa a wajen Anti Karima saboda son zuciyarka. Amma dai mu juye mu ajiye abin da ya wuce mu kalla na yanzu. Yanzu dai bayan tabbatar da aure ne mafitar mu akan lamarin Mawaddat. Ba wanda wani idea kuma, amma dai ka bani lokaci na yi nazari tukunna, sannan dan Allah ka kwantar da hankalinka. Da lamarin Mawaddat an baro shiri ne tun rani, amma insha Allahu tsayayyen miji a gare ta zai jagorance ta da sabuwar tarbiyyarsa irin wadda tun farko ya kamata a ce ta samu daga gare mu. A da ya kamata mu duƙufa mata, musamman ma kai ɗin nan, sannan mu dage da sadaka, Allah ya shirye mana da ita ya kuma kawo mana mafita cikin sauƙi. Sannan ka ajiye batun su Alhaji Baita, ni da kaina zan yi bincike akan su, insha Allahu zan gano alakar ta da su. Shikenan Yusuf, Allah ya maka albarka. Amin yaya. Dadi ya sake nisawa a hankali da faɗin, sai dai ka ba a hankali a duk wani binciken ka, dan a wannan gabar da gaske ina jin ƙanina tsoro na gaske nake ji wallahi a wannan gabar. Me ya kawo su Alhaji Baita cikin rayuwar Muwaddat? Bana tunanin wani abu saɓanin wanda zuciyata ke kallo yaya. Ka san dai da yawan wasu manyan ƙasar nan suna taka wata rawa cikin rayuwar lalacewar yaran mu ba tare da mun farga ba. Na fi ka sanin hakan Yusuf, sai dai al'amarin ya wuce a yanda kai kake kallon sa da hasashen sa. Kai dai kamar yadda na faɗa maka, ina jin tsoro da gaske a yanzu. Tsoro nake ji irin wanda a baya babu shi a zuciyata. Yayi, na kasa fahimtar me kake nufi. Ka rudar da ni fa. Me yake baka tsoro ne wai? Murmushi Daɗi ya mai nuna tsantsar damuwa a bayyane. Maimakon amsa sai ya dafa kafaɗar Uncle Yusuf tare da ɗan bubbugawa ya miƙe. Tashi ka je ofis auta, kar ka makara. Kallon Uncle Yusuf ya bisa da shi mai tsayawa a rai. Sai zuciyarsa ke wani irin rawa don shi kaɗai ya san me yake iya hanguwa game da ɗan uwan nasa. Sai kawai shi ma ya ji kamar ya fara jin tsoron. Tabbas akwai ɓoyayyen al'amari wanda ya kamata a ce ya sani, amma ta yaya? Bincike akan alakar Mawadda da su Honorable Babale na kowa. Kansa ya jinjina cikin gamsuwa da shawarar zuciyarsa. Da haka shi ma ya miƙe ya fice ɗin. Da kallo bi motar yayansa da ke ƙoƙarin ficewa a gidan. Numfashi ya sauke da ƙyar tare da nufar tashi motar shi ma. Smart kam tattara al'amarin Lulu ya yi wance kalar gefe domin fuskantar tasa mai muhimmanci. Gida ya nufa kai tsaye saboda kiran da Abba ya masa. Ya sami gidan da 'yar hayaniyar kasancewar zuwan Sa'id da wasu kawannansa uku. Cikin girmamawa ya gaishe su ba tare da ya kalla inda Sa'id yake gurfana ba, kamar mai kuka. Ya mai da hankalinsa ga Abba da Hawa ke a kusa da kafafunsa kamar tana kuka ita ma. Abba gani, ya faɗa cikin dakewarsa. Nisawa Abba ya da nuna Hawa ya ce, kai ne ka ɗauko Hauwa a gidanta? I, tabbas ni ne Abba. Me yasa? Shiru ɗan yi kafin ya nisa. Abba, saboda ta kira ni akan ga mahaifiyar mijinta na neman ƙona ta da man gyaɗa. Ban je gidan da nufin ɗauko ta ba, sai jin ba'asi na kuma da kuma sasanta kamar na baya da aka yi ba tare da kun sani ba. Sai dai na samu abin ya wuce yadda nake zaton sa. Shi yasa na ɗauko ta kafin a cutar da ita, tunda mu ba wai mun daina son ta ba ne ba. Ba kuma mun bashi ba ne ba don mun gaji da ita a gidan nan ko ta gundure mu. Abubuwa da yawa sun faru akan auren Hauwa, amma ina sasantawa a iya can ba tare da kai ko amma kun taɓa sani ba. Ba ma ku ba, hatta da Anti Bilkisu ban taɓa sanarwa ba. Kuma na gargaɗa Hauwa sanar ma kowa. Shi yasa wannan karan na ɗauko ta, kuma ba za ta sake koma masu gida ba. Ya je ya auri wadda mahaifiyarsa ke son zama da ita. Haka nan dan Allah kowa ya huta. Cikin ɓacin rai ƙanan mahaifinsa Ya ce, "Ai ba ita kaɗai ce ke da iko da shi ba, sannan kuma ni ban ga laifinka a nan ba yaro. Asali ma abin da kai sai ka burge ni ma, don kayi abin da ya kamata a ce yan uwa na ƙwarai sun yi akan kannansu. Wannan shine girman kuma shine darajtawai. Tabbas abin da ya yi daidai, kuma tun da haka ne mu ma kam za mu fidda kanmu a wannan zancen. Ku ɗauki duk matakin da kuke ganin shine daidai, don halin Rafi'a san ba shi da burgewa. Na rasa me take son mai da kanta a rayuwa, ita ba karamar yarinya ba, amma kullum a ta abu guda kamar cin kwan makauniya. Yanzu da tsautsayi ya sanya ta sami yarinya nan da man gyaɗa, yaya kenan? Wace amsa take da shi na kare kanta? Dama tausayin yaron nan ya sa mu tasowa mu biyo sa da wuri kafin abin ya yi zafi. Amma tun da haka ne za mu je mu ma har sai kun yanke hukunci, kafin sannan shi ma ya Ibrahim din ya dawo daga tafiyar dai." Kuka mai tsama rai Sa'id ya saki, don har ga Allah yana matuƙar ƙaunar matarsa Hawwa'u da yar diyarsa Nasirin da ta ci sunan mahaifiyar tasa. Amma hukuncin da iyayen nasa suka yanke yasa ba zai iya jayayya da su ba. Babu yanda zai yi, ya bi su yana kallon Hauwa da kanta ke ƙasa tun shigowarta. Bata ko kalla sashen da yake ba ma. Ajiyar zuciya Abba ya saki a hankali kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa. A taƙaice ya ce, "Ku je ciki, za mu yi maganar a nutse." Daga Hauwa har Smart miƙewa suka yi suka fice. Babu kowa a tsakar gidan sai Umma da ke kai kawon girkin rana. Yanda bata tanka masa ba, su ma basu tanka mata ba, sai dai murmushin da ta saki a kan idon Smart. Shi ba ma abocin mai da hankali ba ne akan irin waɗannan abubuwan, da haka ya shigewarsa. Sai dai murmushin ya sosa masa zuciya da tsaya masa a rai. Amma da ke zaune a falo, Nasirin a cinyarta tana shan kunu. Kallo ɗaya ta masu ta mai da hankalinta ga Nasirin ɗin. Zama ya kamar yadda Hauwa da ke sharar hawaye ita ma ta zauna. Idanu ya ɗan zuba mata tare da fuskar da huci kaɗan. "Shi wannan kukan babu amfanin da zai maki, ba kuma zai gyara abin da yake faruwa ba. Ki sa ranki haƙuri da natsuwa, dan ba za ki koma wannan gidan ba har sai ta san darajar ki. Idan kuma kina ganin ba a yi miki gata ba a haka, dan na ga ke da mijin naki duk shashashu ne, ga hanya nan za ki iya bin su." Daga haka ya miƙe. "Ka yi haƙuri yaya, ni ban ga laifinka ba, kuma na gode da ƙoƙarinka a kaina." Komai bai ce mata ba sai duban Amma da ta kamar ba ta ɗakin da yi. "Amma ni zan koma. Allah ya tsare ya bada sa'a," ta ce masa ba tare da ta ɗago ba. Da Ami ya amsa yana ɗan lakatar kumatun Nasirin da ita ma ta masa dawo lafiyar. Daga haka ya fice abinsa ba don ya san ina ya kamata ya dosa ba, tunda boss ɗin tasa ta koro sa yau. Sai da ya fito gaba ɗaya daga layin nasu, zuciyarsa ta kwaɗaita masa zuwa ma ya duba trainers ɗinsu, don kwana 2 ba su ga juna ba. Waya ya ciro tare da ɗan ƙura mata ido kamar mai tunani, sai kuma ya ɗan ɗage kafaɗa tare da kaiwa da kunnensa. Bayan ya dialing lambar da ya lalubo, bugu uku aka ɗaga. Ya ƙaramin murmushi da faɗin, "Barka da hantsi sir." Amsar da aka bashi daga can ta saka shi sakin murmushi, sai kuma ya ɗan shafo kansa alamar jin kunya tamkar yana gabansa. "I'm sorry sir, na ɗauka laifina, na ɗauka laifina. Yanzu ma ina son zuwa gaishe kan ne, shi yasa na ce bara na ji inda kake." Ya ɗan yi shiru alamar saurare, sai kuma ya amsa da, "Okay, gani nan zuwa insha Allahu." Tafiyar mintuna kalilan da bai wuce 20 ba ta kai sa babban stadium ɗin da coach ɗin nasa ya ce masa yana a can. Wajen ya ƙayatu matuƙa, babu yawan hayaniyar mutane sai isu isu 'yan wasa da ke ta tsalle-tsalle, alamar training suke saboda wasan sada zumunci da suke shirin zuwa kudancin ƙasar tasu. Tunda ya shigo wajen, ɗaya daga cikinsu Babu yawan hayaniyar mutane sai isu isu 'yan wasa da ke ta tsalle-tsalle, alamar training suke yi saboda wasan sada zumunci da suke shirin zuwa yi kudancin ƙasar. Tunda ya shigo wajen, ɗaya daga cikinsu da ya fara ganinsa ya saki wani irin fito da ya jawo hankalin sauran su ma. "Captain, captain!" suka shiga faɗa cikin ihun da ke nuna tsantsan farin cikin ganinsa. Murmushi Smart ne ya sake ya sake faɗaɗa ma, shi ma kuma ya shiga ɗaga masa hannayensa duka biyu har ya ƙarasa gaban trainers ɗin nasu da ke kallonsa shi ma da marmashi. Har cikin rai yana matuƙar son yaron, ya kuma ci buri a kansa dan Smart ya iya gara ƙwallo mai suna ƙwallo ta gaske. Dan ma mun kasance a ƙasa irin ta Najeriya da mai alfarma ya fi ma'i, da tuni wani labarin ake yi a kansa ba wannan ba. Amma duk da haka shi ma ya damu. Wasu dama na barin ƙasar ƙaddara ta toshe su, sai dai Allah mai hikima. Duk da tarin damammakin da yaron ya samu tun yana da shekara 18, komai ya ƙi motsa kansa a inda yake. Hannunsa ya kamo daga hana shi risinawar da ya niyyar yi. "Yaro na, Irin wannan ƙiba haka, anya kuwa kana motsa jiki? A yanda coach ɗin ya maganar ya saka Smart ɗin ƙaramar dariya da shafa kai, yana ɗan duddukar da kansa da faɗin, "Sir, ina nan a yanda ka sani, girman girman riga ne kawai. Bari na ce to, amma ba dan na yarda ba. Ya kake to, ya kwana biyu? Tunda ka samu aikin nan fa ka ɓuya gaba ɗaya ko?" Ya ƙare maganar yana jan hannunsa suka ƙarasa kan wasu kujeru da ke gefe kaɗan. Smart da har yanzu bai bar murmushi ba ya ce, "Sir, aikin ne bai bar motsin kirki, amma kuna raina sosai." "To alhamdulillah, babu dai wata matsala kuma ko?" "Da sauƙi dai sir, a ci gaba da haƙuri, komai ya farko zai yi ƙarshe. Fatan mu dai Allah ya warware mana abin da bamu da ilimin sani a kansa. Amin sir." Ya faɗa cikin damuwa, idanunsa akan teammate ɗinsa da ke ta tsalle-tsalle su har yanzu. Hira suka ci gaba da yi da oga, wani kaso na hankalinsa na ga teammate ɗin nasa dai. Kiran wayar coach ɗin da aka yi ta saka shi miƙewa ya ɗan matsa a wajen. Daidai nan ɗaya daga cikin ball ɗin da suke training ɗin da ita ta gangaro wajen filin har inda Smart ke zaune. Kamar wanda aka tsikara ya miƙe da alamar tsimin ya motsa. Cikin wani irin salo da iya ƙwarewa a harkar, ya buga bal ɗin tamkar abin almara, bata sauka ko ina ba sai cikin raga. A take wajen ya ruɗe da ihunsa kamar waɗanda aka juyewa da remote suka raba kansu yadda 'yan ƙwallo kan yi a cikin fili yayin wasa. Ƙarasa shigewa cikin filin ya shi ma cikin zafin nama da jin shauki a ransa. Dan da gaske bal ita ce hubby na Smart. Tana saka shi karsashi da nishaɗi makwarar ƙwarewa. Juyawar coach da ya kammala waya ya sa shi waro idanunsa waje sosai na ganin abin da ke faruwa. Sosai ya rikice don ya san da wahala a wanye lafiya. Ilai kuwa kafin ya kai ƙarshen tunaninsa da ya daidai da sake saka ƙwallo ta biyu a raga da Smart ya ya wani ƙwalla ƙara, hannayensa duka biyu dafe da kansa. Kafin sai isa kansa ya zube ƙasa a sassan ƙame. Hankalin coach idan ya dubu ya tashi, haka ma sauran teammate ɗin nasa duk sun rikice. Babu ɓata lokaci suka fidda shi a filin. Coach na musu faɗin me yasa suka bar shi ya shiga tunda sun san matsalarsa. Su dai ba su da ta cewa don me afkuwa ta riga da ta afku, kuma sai fatan a kiyaye na gaba dai. Duk wani kalar taimakon da suka masa idan matsalar ta same sa, ita Hamid ya masa. Sai dai kamar yadda aka saba, babu alamar za a samu kansa a yau ɗin. Sosai ya sake shiga damuwa. Ina daɗi daga zuwansa gaishe sa, a rarrabe su a kai ma iyayensa shi a haka. Dole ya kiran ƙaninsa Ahmad, aboki ga Smart ɗin kenan, akan ya zo su je gidan su Smart ɗin. Da mamaki Ahmad ke tambayar yayan nasa ko wani abu ne ya faru. Bai wani tsaya kwana-kwana ba ya sanar masa. Yana ajiye wayar, babban amininsa Yusuf Ibrahim Jikamshi na shigo masa a waya. Uncle Yusuf kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma ya ɗaga ɗin don sun yi da shi za su haɗu shi shaf ma ya manta sai da ya ga kiran. Furucin Uncle Yusuf da ke faɗin, "To baban 'yan maula, Allah ya sa dai ka gama da yaran naka, dan bana son zuwa ne zaman jiran ka, zan koma ofis saboda baki da nake tsimayen bayan azahar." Cikin damuwa coach ya ce, "Wallahi ni na ma manta da batun zuwan nan naka, ina nan a rikice." "A rikice kuma akan me?" Uncle Yusuf ya faɗa cikin mamakin aminin nasa. Shi ma amsa ya bashi da faɗin, "Wallahi Aliyu ne ya zo mu gaisa fa. Na ɗan tashi amsa waya, ban san yaya aka yi ba ya shiga cikin fili. Ka gansa nan sharɓan, babu alamar rai tare da shi." Ya Ar-Rahman. Aliyu dai, Aliyu dai nawa Smart mawashi. Sai yanzu ma shi coach ɗin ya tuna ashe Aliyu a ƙarƙashin abokin nasa yake a yanzu. Da haka ya bashi amsa da cewar, Yes, shi fa wallahi." Ya salam. Gani na a hanya. Kusan a tare Uncle Yusuf da Ahmad suka iso wajen. Kowanne ya fito a motarsa da sassarfa zuwa inda suke zagaye da Smart da ke kwance a ƙasa, kansa bisa jikin coach ɗin da ke faman shafa masa ruwa, yana fatan ya farfaɗo. Don bai son su kai shi gida a wannan yanayin, musamman da ya tuno irin tashin hankalin da Amma ta shiga las da abin ya faru da shi. Har rige-rige ake tsakanin Uncle Yusuf da Ahmad, sai dai kowanne ya samu nasarar kai hannunsa jikinsa. Ganin yadda ake ta faman saka masa ruwa babu alamar zai farfaɗo, Uncle Yusuf ya ce ma coach, "Hamid, mu je asibiti kawai, dan ban ga alamar zai farfaɗo ba a hakan nan." Cikin damuwa coach ya dube sa shi ma da bashi amsa da, "Yusuf, zuwa asibitin nan babu abin da zai canza, don mun gwada yin hakan a baya, sai dai mu gama zaman banza don su amsa ɗaya ma suke bamu." Zuciyarsa ta tsaya cak da aiki.
Al'amarin nasa ne fa kamar abin sihiri, gashi dai. Gida kawai ya kamata mu kai sa, duk da gaskiya hakan na saka na fargaba. Dan tayar wa iyayensa hankali kawai zamu yi. Gaskiya kar a kai shi can brother. Ahmad ya faɗa cikin damuwa, bai jira cewar kowa ba ya ci gaba da faɗin. Me zai hana mu je wajen mutumin nan da ya taɓa bashi magani sanda abin ya takura masa? Shawara mai kyau, Ahmad. Da ni duk na ma rikice wallahi, hakan bai zo min a rai ba. Kun ga, ku kama shi kusa a mota. A bayan motar Uncle Yusuf aka saka shi kamar yadda ya buƙata. Shi da coach suka shiga gaba, Ahmad a baya ya riƙe Smart. Kai tsaye ƙofar ruwa suka nufa. Gudun da coach ke yi ya saka su isa cikin ƙanƙanin lokaci. Gida ne irin na talaka mai ƙaramin ƙarfi, sai dai daga waje shafe yake da siminti tsaf da shi da milik ɗin fenti. Daga gaban gidan kaɗan islamiyya ce ta ƙananan yara da ke ta karatu, kasancewar akwai ta safe zuwa ƙarfe 1. Tsayuwar motar ta saka wani saurayi da ke tsaye daga jikin barandar islamiyyar matsowa gare su yana musu sannu. Ba su wani tsaya jin maganar ba, suka buƙaci ganin malam. Ganin ya ba su amsa, kafin ya ba su amsa sai ga malam ɗin ya fito daga gida. Wata da nauyar ajiyar zuciya Smart ya saki mai ƙarfin gaske lokacin da malam ya shafa masa ruwan addu'o'i da ya tofi a cikin. Sautin karatun suratul Nazi'at da ɗaliban malam ce ta fara shiga cikin kunnensa da wani irin ƙarfi, tamkar a iya cikin kunnen nasa ake yi. Ya sake sakin ajiyar zuciya, sai kuma ya kai hannunsa ya dafe goshinsa, dan kansa wani irin ciwo yake kamar zai tarwatse. Uncle Yusuf ne ya fara ambatar sunansa, da haka ya sake yunƙurin buɗe idonsa a karo na biyu, sai dai ya kasa. A rikice duk suka dubi malam, ya karkaɗa masa kansa da faɗan, kamar yadda na faɗa muku tun wancan karan, ku sake jajircewa wajen addu'a da sadaka a kansa. Dan al'amarin nasa akwai ruɗani kamar na sihiri mai ƙarfi, sai dai ban tabbatar ba don Ubangiji shine kawai masanin gaibu. Amma gaskiya al'amarin nasa yana nuna kamar bugewar jinni ne. Na fara baku ruwan addu'o'i ne a wancan karan, amma sai aka daina zuwa a karɓa kwata-kwata. Dama ba komai ba ne face addu'o'in karya sihiri, wanda ya kamata ma a ce duk musulmi kan dinga yi a gidansa domin shi da iyalinsa. Ko da lafiya lau ake, dan rayuwa kake baka san me ke biye da al'amarinka ba. Ko ba sihiri akwai baki kamban baka da ya fi sihiri kaifi a wasu lokutan. Ko da ma ba za ku juri zuwa nan ɗin a karɓa ba, to ku dage da yi masa a gida dan Allah. A tare suka amsa da insha Allah malam, sai kuma suka ɗora da godiya. Ganin yadda Smart ke ta faman jujjuya kansa, malam ya ƙara masa addu'a tare da basu umarnin kai su asibiti mafi kusa. Godiya suka yi masa dan a wancan karan ma haka ya masu. Suka ajiye masa sadaka, shi kuma ya ba su ganyen magarya da ayoyin da za su karanta daga cikin Alƙur'ani mai girma. Kai tsaye asibitin suka nufa kuwa, inda aka ba shi gado don a kallo ɗaya idan kai masa dole ne ya baka tausayi. Kai ka ce ba a yanzu kaɗai ya kasance a kwance ba, yanda ya sharɓan da shi. Sun ba shi taimakon gaggawa har sai da ya samu barci suka ɗan samu nutsuwa. Sun yanke shawarar sanar da gidansu, amma sai coach ya ce a dai ɗan dakata, idan ba su sallame sa zuwa yamma ba ne sai a sanar musu. Hakan ya masu. Da haka suka yi yunƙurin fitowa, aka bar su da Ahmad ya zauna da shi kafin su je su dawo. To masu saurare, a nan za mu dakata.